Kotun Kolin Amurka ta yi fatali da hukuncin Roe v. Wade da aka kwashe shekaru da dama ana amfani da shi, wanda ya ba mata 'yancin zubar da ciki a ƙasar. Dama ana sa ran kotun za ta yanke wannan hukunci biyo bayan wani tonon silili a farkon wannan shekarar. Yanzu dai jihohi za su yanke shawarar ko za su ba da izinin aiwatar da tsarin. Wakiliyar Muryar Amurka Laurel Bowman ta haɗa mana wannan rahoton.
Masu fafutukar hana zubar da ciki a faɗin Amurka sun yi murnar nasarar da suka samu. Kotun Ƙolin Amurka ta zartar da hukuncin da aka daɗe ana jira na soke Roe v. Wade, wato hukuncin shari'ar da aka yanke a shekarar 1973, wanda ya ba da kariya ga mata masu neman zubar da ciki a ƙarƙashin kundin tsarin mulki. Muna nan don mu taimaka muku idan kuna da yara, idan kuna buƙatar taimako.
We're here to celebrate.
Mun zo nan ne domin mu bayyana farin cikinmu, mun yi murna sosai da hukuncin da kotu ta yanke na soke Roe v. Wade. Dama wani abu ne da muka shafe shekaru muna gwagwarmayar ganin an yi. A wani jawabi da ya yi jim kaɗan bayan sanarwar, Shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat ya yi ƙoƙarin kwantar da hankalin masu fafutukar kare haƙƙoƙin zubar da ciki, ya kuma yi kira ga Majalisar Dokokin ƙasar da ta yi dokar da za ta tsara 'yancin mace na zaɓar zubar da ciki idan tana so.
It was three justices named by one president.
Alƙalai uku da tsohon Shugaba Donald Trump ya naɗa su ne a gaba wajen yanke shawarar da aka yi yau na yin watsi da hukuncin adalci da soke ɗaya daga cikin haƙƙoƙin mata masu muhimmanci a wannan ƙasar. Binciken jin ra'ayoyin jama'a na kamfanin Gallup na baya-bayan nan da aka yi ya nuna ƙwarin gwiwar da jama'a ke da shi a kan kotun ya ragu da kashi 25 cikin ɗari. A ra'ayoyin alƙalai masu rinjaye su shida da suka goyi bayan soke hukuncin, sauran uku kuma suka yi akasin haka. Mai Shari'a Samuel Alito mai ra'ayin mazan jiya, wanda Shugaban Amurka George W. Bush ya naɗa, ya rubuta cewa kundin tsarin mulki bai ambaci batun zubar da ciki ba, kuma babu wani tanadi da kundin ya yi don kare zubar da ciki, ciki har da sashen kundin na 14 da aka yi wa garambawul. A maimakon Kotun Ƙoli, yanzu jihohi ne za su yanke shawarar ko su ba da izinin zubar da ciki ko a'a, a cewar ra'ayin.
We're about to enter sort of the Wild West.
Muna gab da komawa zuwa wani lokaci a can baya a nan Amurka da aka yi ta samun rikicin shari'a tsakanin yankuna. Akwai kusan jihohi 13 da ake da dokar hana zubar da ciki da ba a aiwatar ba da yanzu za a aiwatar da su ba tare da ɓata lokaci ba. Suna da dokokin da za su fara aiki nan take. Dukansu kusan jihohi 26 da za mu sa ran za su hana zubar da ciki.
Abortion.
Matakin zai sa a kan dole mata su tsallaka zuwa wasu jihohin don zubar da ciki. Ana sa ran kusan jihohi 15 za su yi ƙoƙarin kare haƙƙoƙin zubar da ciki, yayin da sauran jihohin kuma za su kasance a tsaka-tsaki. Masu fafutukar kare haƙƙoƙin zubar da ciki na kallon hukuncin a matsayin cin zarafi a kan 'yancin haihuwa da sirri.
Well, as my sign says.
To kamar yadda rubutun allona ya ce, zan taimaka wajen zubar da ciki, ba za mu daina zubar da ciki ba.
We are going to fight.
Za mu mai da martani ta hanyar zaɓar mata da yawa a Majalisar Dokokin ƙasar da Majalisar Dokokin Jiha zuwa Majalisar Zartarwar Birni. Matan da suka fahimci batun kuma za su shiga sahun gaba don ganin an yi dokar da za ta soke wannan mummunan hukuncin. Amma ga masu adawa da zubar da ciki sun ce matakin nasara ce ga rayuwar bil'adama. Hukuncin bai zo da mamaki ba. A farkon shekarar nan, an fallasa batun ga kafafen yaɗa labarai, abin da ya sa 'yan rajin kare haƙƙoƙin zubar da ciki gudanar da zanga-zanga, kuma tuni jihohi a faɗin ƙasar suka fara sauya dokokin zubar da ciki.